Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala taimake mu. Ci gaba da tarjamar Qur'ani da muke gabatarwa. Za mu tashi daga suratul Mudassir. Suratul Mudassir makiya ce, an saukar da ita a Makka. Tana da ayoyi ɗai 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 har guda 56. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ta da Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal mudaththir. Allah yana magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya kai waɗanda kake ka lulluɓa, ko ya kai wanda ya lulluɓa bayan ya je ya dawo daga inda aka mai wahayi na farko, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, har zuwa ayoyi 5 ɗin nan. Ya dawo gida ya yana cewa zammiluni zammiluni laqad khashitu ala nafsi. Bayan ya tsorata ya rufu a gida yana abun nan ɗinsu, yana cewa ya ji tsoron abin da ya gani. To sai aka ƙara turo da mala'ikan da kuma sai aka ƙara turo da mala'ika Jibril ya ƙara dawowa, sai ya kira shi ce ya ayyuhal mudaththir, ya kai wanda ke lulluɓe, qum fa anzir, ka tashi kama mutane gargaɗi, ka yi masu wa'azi, ka yi masu gargaɗi ko game da abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan bayan haka wa rabbaka fakabbir, game da Ubangijinka fakabbir, ka girmama shi. Ma'ana fakabbir rabbaka, ka girmama Ubangijinka. Wa thiyabaka fatahhir, sannan game da tufafinka ka tsarkake su. Ma'ana fatahhir thiyabaka, ka tsarkake tufafinka daga datti da najasa. Sannan wa rujza fahjur, game da gumakai kuma ka kaurace musu. Ma'ana fahjurir rujza, ka kaurace ma gumakai, kar ka bauta musu, kar ka yi tarayya da zama inda ake bauta musu, kar ka yi tarayya, kar ka taimaka masu bautar su, ka kaurace musu gaba ɗaya. Sannan wala tamnun, kar ka yi kyauta taksir, kana neman a kara maka a kai. Za ka yi kyauta ka yi ne kawai yanda don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, don neman lada, ba wai don wanda ka ba ɗin ya zo ya ma abun nan ba ko yawwa ya zo ya ƙara ma ba, ya zo ya ƙara ma ba ran da kai ma wani abu ya same ka. Wali rabbika fasbir, ma'ani fasbir li rabbika, kai game da Ubangijinka fasbir, ka yi haƙuri da duk abin da zai ɗora maka na jarrabawa da bauta da umarni da hani da cutar wanda mutane za su ma duka da ka yi haƙuri. Fa idza nuqira fin naqur, to sai Allah ya koma yin magana akan tashin alkiyama. Idan aka busa cikin ƙaho ranar tashin alkiyama kenan, fa zalika, a wannan rana, yawma idin wani, fa zalika yawma idin, wannan wani rana ne, yawmun asir, yini ne wanda yake asir, wanda yake mai wahala, mai wuyan gaske. Alal kafirina ghairu yasir, yani ghairu yasir, yini ne wanda yake mai sauƙi ba alal kafirina akan kafirai. Ko yini ne wanda yake mai wahalan gaske, kamar yadda suratul Qamar ta bayyana, khushan absaru yakhrujuna min al-ajdath ka'annahum jaradun muntashir muhti'ina ila da yaqulu al-kafirun hadha yawmun asir. Wannan yini ne wanda yake mai wahalan gaske, shine ghairu yasir, ba mai sauƙi ba ne ga duk wani wanda ya kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya koma yin magana kan Walid ibn Mughira. Allah ce zarni ya Rasulullah, ka ƙyale ni, barni, wa man khalaqtu wahida, da wanda na halicce shi shi kadai. Sannan waja'altu lahu malan, na sanya mai dukiya mamdudan, abun daɗi ƙari mai yawan gaske, shimfiɗe, wa banina, ga kuma na bashi ‘ya'ya shuhuda wanda suke halarce, wanda suke tare da shi duk inda yake, suke ƙarfafa shi, suke tsaronsa, suke mai abin da ya kamata. Duka ni'ima ce. Wa mahattu lahu tamhida, kuma na shimfiɗa mai arziki shimfiɗawa, na shimfiɗa mai ga ‘ya'ya, ga arziki, ga lafiya. Thumma yatma'u an azid, tare da haka kuma yana son a ƙara mai, yana so a ƙara mai akan wannan arziki. Allah ce kalla, ko kaɗan ba haka ba ne. Innahu kana li ayatina anida, lalle ya kasance mutum ne wanda yake mai taurin kai game da ayoyinmu. Sa'urhiquhu sa'uda, Allah ce da sannu zan kallafa masa, zan tilasta mai kan wata azaba wacce take mai wahala, wanda take ƙaruwa duk bayan saƙon ɗaya.
Innahu, yanda abin yake, fakkara, yayi tunani, wa qaddara, ya kaddarta abin da zai zo ya faɗa na ɓatanci game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kutila, an la'ance shi, an tsine mai albarka. Kaifa qaddar, ta ya za a yi kaddarta ya shirya maganganun da zai zo ya faɗa na ɓatanci game da manzo Allah da wahayi? Kuma kutila, sannan dai an tsine mai, Allah an ce shi. Kaifa qaddar, yaya zai kaddarta wannan? Thumma nazar, daga nan sai ya kallo, ma'ana kallo irin wanda yake haɗe da tunanin abin da zan faɗa, wanda yake haɗe da tafakkuri. Thumma abasa, daga nan ya ɗaure fuska, wa basar, ya ƙara murtuke fuska. Thumma adbara, daga nan sai ya juya baya, wastakbara, ya girman kai, ya juya baya game da imani da Qur'ani, wastakbara, ya girman kai game da Qur'ani. Faqala, sai ya ce, in hadha, wannan din ba komai, in bi ma'ana ma hadha, wannan abin da yake karantawa ba komai ba illa sihiru, sai dai sihiri ne, yu'thar, wanda ake hakaitowa haka, wanda ake ruwaitowa, sihiri ne kawai. Yawa, sihiri ne ko. Wa idza yutla alaihim ayatuna qalu law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Ko yawa, sihiru yu'thar, wanda ake ruwaitowa, asar daga asar kenan. In hadha bi ma'ana ma hadha, abunda wannan abunda yake faɗa din ba komai ba ne illa qaulul bashar, face magana ne na mutum. Allah ya ce sa'uslih saqar, da sanu zan shigar da shi wutar saƙar, zan kona shi da wutar saƙar. Amma adraka ma saƙar, menene abin da ya sanar da kai me ake nufi da saƙar? La tubqi, ba ta barin komai, wala tazar, duk dai ba ta bari, ba ta barin nama, ba ta barin fata, ba ta barin komai, aka sa sai ta babbake shi gaba ɗaya. Wa lawahatu lil bashar, mai yawan ɗaye fatan mutum ne da an sa ko kullama nadijat juludum, da an jefa mutum cikin ƙasa da minti ɗaya fata za ta ƙone, sannan kuma sai a canza wata. Da lawahatu lil bashar alaiha tis'ata ashar, akan ta kuma akwai mala'iku ɗai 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 guda 19 wanda suke gadin ta. Ko to nan za mu tsaya aya ta 30 insha Allah. Darasin mu na gaba sai mu karasa sura. Allah ta taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.